Masu kallo, har yanzu kar ku gaji da mu a wayarka. Ku a wannan rana har yau muna tare da Shagon Audun Tunga. Shagon Audun Tunga bai buƙatar dogon gabatarwa, domin in dai kana kallon dambe to ka san wa ake ce ma mai taɓarya. Duk da cewa yau ya nuna ma Kudawa wannan taɓaryar tana nan. Shagon Audun Tunga, kafin ka fara magana ka nuna mana taɓaryar da ta yi maka aiki yau. Nuna ma mutane mana. Shagon Audun Tunga, ya damben ka yau kai da ɗan Yalan Sikido? Mutane sun ga damben nan yau dai ƙarshe ya yi kisa. Ko da yake wasu ba su taɓa ganin kisa ba, ko yau ne aka fara wannan kisan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam. Dakta.
Ina ma kowa masoyan mu maza da mata, ƙarami da babba, da na nisa da na kusa. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Ina ma kowa, ina miƙa ma kowa gaisuwa ta.
Na'am.
Da wanda ya buɗe YouTube da wanda bai buɗe, da wanda ya ji da Allah ya yi da sako.
Na'am. Na'am.
To.
Come on.
Shagon Audu, me za ka ce a damben ku da ɗan Yalan Sikido? Kuna dambe mahaukacin dambe, wanda kusan in ce damben ka da ɗan Yalan Sikido yana ɗaya daga cikin damben da masoya ke yawan son su gani. Domin dambe ne wanda ba noƙewa, ba munahunci, ba keja.
Ya sa ka ga yau damben, ai ban so ta yi kisa ba. Ai na san na buge shi tun turmin farko.
Yo, saboda
Kuma kowa bai san shi ya san bai da na dawo ana min faɗa me yasa ban buge shi ba, ni kuma bana son in buge shi. Saboda abin da yasa ina buge shi, ai can gidan na taɓa buge shi. Amma idan muka yi damben mu ta yi kisa, ba wani abin da muke samu. Kasan sunan garin kawai suna son su ga kun yi dambe ta burge ku, to za ku samu.
Wannan gaskiya ne.
To ina dambe da yi samu, ni ba na son in ji ɗaya yalo cikin wani rauni ko wani abu. Amma ita faɗuwa in ta zo, na faɗa mai dama ai ita faɗuwa in ta tashi zuwa ko ana so ko ba, ana min faɗa me yasa ban ida shi ba bai na ce ai idan lokacin a faɗi dole sai an faɗi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ni ba da alwashi ko kuma fariya akan dambe. Wagga dambe in dai kana da ilimin ta kai ka san cewa dambe a akuya ce.
Na'am.
Babba yana buge yaro, yaro na buge babba. Yaushe kana dambe da mutum, kuyi dambe da shi kullum kana buge shi, kullum kana buge shi. Rana ɗaya Allah ya bashi sa'a.
Gaskiya ne.
Ya zo ya dinga buge ka ko ba. Sannan ita rayuwar dambe ba zan duk ina dambe da kai ina buge ka ba shine ba zan buge ka ba. Ni ba za ka buge ni ba. Ko kuma duk muna dambe da kai muna ta dambe ba kisa, na san wata rana dole za ta yi kisa.
Gaskiya ne wannan.
Ko ni ko kai.
Gaskiya ne.
To dambe ni bana yanke ma dambe hukunci.
Na'am.
Ni wurin ina dambe da yaro, yaro za ku iya dambe da shi ku yi ta dambe ba kisa. Ai ta dambe ya akuya ce.
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum ya san dambe, samfotan ɗan kallo da ɗan dambe, duk wanda ya san dambe duk ya gwaninka ya yi dambe da yaro bai buge shi ba. Kar ka ce gwaninka bai yi ƙoƙari ba. Saboda ita dambe takan juya, yaro yana zama babba, babba na zama.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ai kaga mu duk irin matasa ne waɗanda suka taso a gehen Gurmaɗa.
Ƙwarai kuwa.
Muna jin daɗin addu'an da
Shagon Audun Tunga, akwai wata tambaya da nake so in maka. Saboda kana ɗaya daga cikin 'yan dambe masu kishin 'yan dambe. Wani abu ya faru da abokin neman abincinka, wato Bahagon Shagon 'yan sanda, amma har yanzu baka ce komi a kai ba.
To.
Ya kake ji a ranka?
Gaskiya abin nan yana nan min cikin rai. Ba abin da zan ce bayan ƙungiyoyi, gaskiya ƙungiyoyi wanga abu da sun kasa sun yi daidai. Saboda gaskiya mu za mu ɗauki sun nema mana 'yancin kanmu ne mu karan kanmu.
Na'am.
Saboda ka ga dai idan kana ƙasa yanzu ko a 'yan dambe ka diba za ka ga yaro yana dambe, wai dan yana dambe inda babban shi ka dambe ba zai ba shi girma ba. Ka gane? Zai ga ai shi kawai ya kai shi. Ni kuma ina ba na sama da ni girma ko da ni in dai na san ka wuce ni ga dambe, to ko a dambe muke, ko kana ba'are ko kana bakude, zan baka girma. Idan ka zo ka ce muyi dambe, in dai har ka ce muyi dambe zan yi. Amma ni dai ba zan kama ka. To ka ga yanzu ci gaban wanga abu da ƙungiyoyi sun ka haɗa kai. Gaskiya ni na ji daɗin haka saboda ci gaban mu ne. Amma dan Allah ni ma ina roƙon su sassauta mana. Saboda ka ga Bahagon 'yan sanda shi ma ai ɗan dambe ne. To duk ciwon ɗan dambe yana ga ɗan dambe. Duk yadda kuke gani wallahi mu ba mu yi sai su ƙungiyoyi a duk mai dambe ƙungiya ubannin shi.
Gaskiya ne.
To.
Kaga don haka sun wuce abin reni da su muke bi mu yi ƙarƙashi mu samu.
Wannan gaskiya ne.
To don haka su ba abin mu rena ba ne. Ko ba haka ba? Su sun kasance mana ubannai ne ga wagga sana'a.
Gaskiya ne.
Kawai mu musu biyayya mu rabu da su. A wani ƙungiya za ka zauna da shi ba don jin daɗi ba.
Gaskiya ne.
Yana cewa amma in ka ƙyale na sai ka wuce ba komi ba ne. Amma abin da dan Allah suka yi wa baƙon 'yan sanda, ina roƙon su, ina ƙara roƙon ƙungiyoyi ba din ne ba. Kar su yi diban dun ina ɗan damben gurmaɗa ko kuma a'a, kawai dai su yi haƙuri su ɗan sassauta mai.
Na'am.
Sassauta mai ga wanga hukuncin da suka yi mai kawai shine ni roƙona.
Hukuncin da aka yi.
Amma ni ko ni na yi su min, ko ni na yi yadda bahagon 'yan sanda ya yi su yi min.
Na'am.
Saboda bahagon 'yan sanda mu ƙungiyoyi ma kafin su taɓa shi mu ya taɓa.
Ta yaya kuma ya taɓa ku?
To ai 'yan jihar Kebbi ya ci. Kaga kuma jihar Kebbi mu duk wani gurmaɗa za ka gani saƙi-saƙi zai hito. Ai duk yankin jihar Kebbi yake. Bayan 'yan dambe biyu waɗanda 'yan halat ne waɗanda sun nuna halacci, ni yasa nake yin su, nake son su a raina.
Kamar suwa?
Kamar irin kaga Shagon Yalo, wannan Bahagon Mai Bulala.
Su ba 'yan Kebbi ba ne ba?
Kaga su ba 'yan Kebbi ba ne.
To shi Bahagon Mai Bulala ɗan ina ne?
Bahagon Mai Bulala ɗan Jigawa ne waɗannan. Akwai lokacin da aka yi yaron ya juya ya ta gurmaɗa gaban mu. Lokacin ba wanda ya san Bahagon Mai Bulala. Dambe ma in yayi ba wata dambe ke buge shi ake yi. Amma suke son ya za a yi su jawo shi, har kuɗi sun yi da shi. Kai ya ƙara dambe gurmaɗa saboda ya za a yi ɗan Jigawa ya koma dambe gurmaɗa. Kawai shi yaron ya dai nuna a'a, shi kawai yana ra'ayin zama, jin daɗin zama da mu kawai, kuma ya juye a haka.
To shi Yalo ɗan Zuru fa?
To kaga shi kuma Yalo ɗan Zuru tun da ya taso kowa gurmaɗa ya san shi.
A'a, Shagon Yalon ɗan Zuru.
Shagon Yalo ɗan Zuru ai nake ma magana. Duk wanda ya san shi ai can yayi yankin gurmaɗa, ko ba haka ba?
To.
To amma kuma ɗan jihar Gusau ne.
Ok. Ɗan Gusau ne, ɗan Zamfara ne kenan.
Ɗan Zamfara ne.
Ok.
Kaga kuma yana yin duniya in kana son ka ga haushi, Shagon Yalo ɗan Suru. Ka ji ran shi ya ɓaci, wallahi sai gurmaɗa ko ɗan yaro an kama sai Shagon Yalo ya ji ɓacin rai. Me yasa yake burge ni?
Shagon Audun Tunga, ka daɗe kwana biyu baka isar da saƙo ga masoyanka ba. Waɗansu sun yi ta tambaya ba su ganka ba. So me za ka ce ga waɗannan masoya naka da ke faɗin duniyan nan baki ɗaya?
Ai ina jin daɗin addu'ar masoya saboda da bazan su ne muke yi. Masoyanmu suna mana addu'a kuma tana kama mu.
Gaskiya ne.
Kuma addu'ar muna jin su saboda wani masoyinka bai kusa gare ka bai iya baka alheri. Wallahi wani masoyinka addu'a kawai zai ma kuma sai ta isa inda kake.
Gaskiya ne.
Ai soyayya ita daga zuciya ce.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Wani zaka ga duk abin da kan mai yana ƙaunan ka.
Gaskiya ne. To wani fatan alkhairi kake musu?
Kamar irin uban mu ɗan Liti.
Na'am. Kamar wa?
Uban 'yan dambe.
Eh.
Duk wani ɗan damben da kake gani ya taso.
Na'am.
Ya taso to ya san waye uban shi.
To mai gidan shi fa, me za ka ce kan mai gidan Ɗan Liti?
Waye mai gidan Ɗan Liti ƙungiya?
Mr. President.
Kai da Allah, wannan shiri yake yi shi ha ba ai. Ya za ka haɗa- ya za ka
Gaskiya ne. Ambassador.
Ɗan Sokoto?
haɗa ɗan Sokoto da Tambuwal?
Ye?
Da Ciyama Ɗan Liti. Haba. Ai ba su ko guda. Shi wa Ciyama Ɗan Liti ya wuce. Shi ya ana waje shugaban ƙasa, ya wuce shugaban ƙasa, shi malami ne gehen dambe.
Eh?
Malamin su ne. Ai ƙungiyoyi a duniyar dambe. Eh, ko ka san akwai wanda zaka koya ma abu, amma shi
To tunda ka bambance tunda ka bambance mu ba za mu yi haƙuri ba tunda ka bambance tsakanin ɗan Sokoto da ɗan Tambuwa da Ɗan Liti. To kuma ya kake ji tsakanin Katsina da Kano?
Gaskiya ni ko ina ina jin daɗi. Ko ina ina jin daɗi. Saboda ko ina yana da masoya.
Amma shawarar da ka manta Katsina fa gidanka ne.
Kano ma ai kafin a san ni Katsina, Kano aka sani. Kano ita ta turo ni na zo jihar Katsina.
Amma kuma Katsina ta ƙwace ka yanzu.
Ɗan Liti Ɗan Liti ya bani, Ɗan Liti ya ba Tambuwal ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina Kano ina damben, Ɗan Liti ya ɗauke ni ya ce ina so in zo Katsina an sa mini damben kuɗi.
To wani kira za ka yi dai ga masoyan mu a gurguje?
Kaga ai na ji daɗi, ko ba haka ba? Ɗan Liti wanda ya taimaka hanya wanda za ka samu.
Shagon Audun Tunga. Dakta. Dakta.
Na ji daɗi.
Dakta, wannan suna ma wai ni wai an ce wai dakta dakta.
Ai da Da ka ji an ce wa mutum suna.
Ai cire shi tunda ya ce ɗan Sokoto.
Eh. Tsaya tukunna, tsaya, wai daktan nan da muke ji masu kallon mu don su gane, a'a, tsaya sai ka ba da wannan ansa.
Kaga na so ba wai na ce maka ɗan Sokoto Ba wai a'a, ina maka magana shi ɗan Liti uban 'yan damben. Ba wai ai ma ɗan Sokoto yana iya ƙoƙarin shi, ko ba Wai ina faɗa maka ne saboda kaga mu duka hannun ɗan Liti muka tashi.
A'a, ai mun gane, ai wasa ne wannan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ka ce ba hannun shi muka tashi ba, ƙarya muka yi.
Gaskiya
Amma yanzu kaga dama abin da na gaya ma, za ka mori abu, za ka tadda abu amma baka more shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu kaga waye yake more mu yanzu? Ɗan Liti yana son mu zo Kano da kuɗi ma, ko da kuɗin shi ko ba kuɗin shi.
Sokoto.
Ɗan Liti kai ɗan dambe ƙarya ne ka je wajen ɗan Liti ka ce wai bai ma ba. Ɗan Liti shi abin da ya ɗauka ba ma sai ka zauna ka yi, ka gane. To kaga don haka kaga ɗan Sokoto shi ma yana iya ƙoƙarin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba wai ina ce maka a'a ta ɗan Liti ya fi ɗan Sokoto.
A'a, mun gane magana ka, ai shi ma GBC wasa yake ba.
Kan cewa shi babba ne ɗan Liti ga ƙungiya mu dai gare mu 'yan dambe yana iya Kaga ni ma ɗan Sokoto yana iya.
GBC ai kuna wasa, ai wasa yake. Babba ne. To a gurguje shagon
Ni yanzu kaga a duniyar nan Katsina 'yan kallon arewa da 'yan kallon kudu da 'yan kallon gurma da ganin suke ɗan Tambuwal ya yi suna bisa ga kowa.
Saboda me to?
Kaga ai ni ma ba sai saboda ai kana son mai son ka.
Amma kuma ka san wani abu, Shagon Audu, kana da wani kana da wani abu da wanda
Kuma ni na yarda da
Gaskiya ne.
baka sani ba. Akwai wani abu da baka sani ba. Duk gurma da idan aka ce daga Shagon Audun Tunga bai nan a Katsina, hatta yan arewa sa jin daɗi.
Ai kaga ni na ma sai
Saboda kai ke ba 'yan damben su.
Dariya da wasan.
ni na ma sai su abokan to ba sai. Saboda duk wanda yau ita a dambe dama wagga game ce.
Gaskiya ne.
Ni ina so ya za a yi yanzu in faranta mu dole in na shigo gidan dambe, ni dole in na yi dambe ɗan kallon kudu ko ɗan kallon arewa ko ɗan kallon gurma da dole sai wani ya ji baƙin ciki, wani ya yi dariya.
Gaskiya ne.
Ni haka dambe na take.
Gaskiya ne wannan. To a
Dole na je gidan damben ka, dole sai na biya ka. Ni ba wai ɗan damben da zan zo gidan ni in zo gidan ka ɗaya in sati ɗaya, sati biyu, in dai dambe kake so in ma, to na ma ita.
To a gurguje Dr. Shagon Audun Tunga, mun so mu ma dai wannan tambayar ta asalin wannan suna Dakta. Saboda masu kallon mu suna jin Dakta, Dakta, Dakta Tunga, Dakta Tunga, wai sunan dama ya samo asali ne ko kuwa?
Soyayya ta sa. Soyayyan da wannan ɗan Sokoto take ne ya sa ni wannan abu.
Ok, ɗan Sokoto Tambol ne ma ya sama wannan suna na Dakta?
Ya sa ni wannan
To gashi sunan kuma yana so ya bi ka.
Suna ya bi ni. Kawai na je in ji Dakta. Akwai wani gidan damben da na je jihar Neja. Sai wani ashe ya zama nan. Yana zuwa ce a Dakta.
A'a.
Kawai na ji sai na tuna da Katsina.
Wayyo, wayyo.
Kaga ne ina sai na ji ah, to ya aka yi sa haka?
Gaskiya ne.
Ya ce ah, na ɗan Tambuwal. Na ce ya Kaga duk wanda ya nuna yana ra'ayinka, ko da in mutum ya ce baya son ka, ko da baya in mutum ya ce yana son ka, in ya dawo ya ce yana baya son ka, kaga ƙarya ne.
Eh, gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne.
Shagon Audun Tunga.
Ɗan Tambuwal ko ya ce baya son
A gurguje Shagon Audun Tunga, saboda lokaci, wani kira za ka yi ga masoyanku, musamman kamar irin su Dakta Babangida, su ciyaman na Gurmaɗa, su kan giwa, irin su Hajiya Madina, su Sanata Tawa, a gurguje banda akwai inda ma bamu faɗa ba, a gurguje irin su Mansur da kuma Mudan Sirri na Amerika, wani irin kira?
Ina ma masoya fatan alkhairi, su sani akwai wani albishin da na ɗauka a raina wanda ban faɗa ma kowa ba. Ina roƙon Allah su taya ni da addu'a, su taya ni da addu'a. Ina fatan Allah ya taimake ni zuwa azumi na faranta musu rai akan wannan abin.
To amma.
Duk wani ɗan damben da kake ji kudu da arewa da kudu arewa. Ai mun gurma da bamu da haushin kowa. Kaga yanzu tun ƙasa akwai su ɗan Bahagon Zayyanu, su Manon Garkuwa, su wannan garkuwan
Shagon
Bahagon Aliyaru, Aliyaron Kawoje, sai wannan Bahagon Aliyar Kawoje.
Na'am. Eh, a gurguje dai.
Ga sunan dai da yawa, yara matasa masu tasowa, akwai wanda baka ma san su ba su ko hito ba.
To alhamdulillah.
Su autan a janin Yahaya.
Na'am.
Su waye suna nan da yawa. Kaga mu bamu da haushin dambe saboda gurma da gwani baya ƙarewa.
Na'am. To masu kallon mu, kun dai ji hirar tamu yadda ta kaya da ni da GBC News da kuma ɗan Sokoto TV. Gashi nan muna dai tare da Dr. Audun Tungan. Sai ku jira mu a kuma kashi na biyu.
Da garkuwa akwai dambe baya.
To mu da sirri na America fa yana kallon ka.
Ina gaishe shi.
To masha Allah. To masha Allah. An tashi.